Laifin Waye, littafi na 43. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda aiki na na biyu kuma riba na na ƙarasa saman, aka kuma zuba wani ɗakin. Aka kashe gini tas dan hawa uku ne kamar ma inda kika gani. Duk inda kuɗi na ya tsaya a nan nake dakatawa. Ban taɓa tunanin saka kuɗin haram a gini na ba. Duk da akwai kuɗi masu yawa a cikin account ɗina, amma ban taɓa tunanin cewa bara na yi amfani da wannan kuɗi wurin gina wannan wurin ba. Wasa wasa Allah ya taimake ni na yi finishing ɗin plaza na. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Na rufa, na ja wuta zuwa tiles da duk abin da ya kamata, har ma da fenti. Daga nan ne ma na dakata kaɗan don in huta. In na zo cikin plaza ɗin sai in ji kamar ma daɗi zai kashe ni, sai in ta tunanin yadda ma aka yi ma na gina wannan babban waje. Ikon Allah, ashe ma inda rai da rabo, har kuka sanda ma na yi don daɗi. Na ɗauko Ummi da Abbi suka zo gani. Sun yi murna ba kaɗan ba. Haka kawai na ji ya kamata in je hutu don kuɗin account ɗina ma sun yawa, bana yin komai da su, sai na ga ya kamata ma ɗan huta ma ɗan huta da kayana. Sanye nake da wani haɗaɗɗiyar material, na yi mishi ɗinkin riga da wando, yadin ya lafe sosai a jikina, ban ɗaura ɗan kwali ba. Na yafa gele a kafaɗata ina jan mota na. Na saka waƙa na ƙure volume, sai bin waƙan nake cikin matuƙar nishaɗi da ke ranar ma na ɗan sha codeine ɗina ɗan kaɗan, ba ma wanda zai iya fitar da ni a hayyacina ba. Sai dai kan ido na ya kaɗa ya yi jajir sosai. Na shiga Kaduna da yamma. Daidai Kasu wani mota ya sha gabana, saura kaɗan ma mu ci karo. Na buga hon da ƙarfi ma bai tsaya ba, ya ci gaba da tafiyan shi abun shi. Take na ji raina ya mugun ɓaci, na taka mota na bi shi da gudu cikin ɓacin rai. Allah ya taimake ni ma ya tsaya a hold up. Ina zuwa kusa da shi ne kamar ma zan goge motan shi. Na sauke tint glass ɗina na leƙo tare da ɗaga mishi yatsa na tsakiya alaman fuck you, har ma da ya mutsa baki. Na mayar da glass na na rufe. Wanda ke cikin motan zuba min idanuwa ya cikin mamaki, ko kiftawa baya yi. Na ja mota na yi gaba. Ban tsaya ko ina ba sai Nap Club. Ina yin parking na shiga reception, na kama ɗaki na haura. Ina ƙoƙarin buɗe ɗaki na ji an cafke ni a hannu. Da sauri na juya cikin mamaki wanda ke da wannan zarran. Zuba mishi idanuwa na ina tunanin inda na san shi. Mutumin da na zaga yanzu a mota ne, amma kamar ma ba farkon gani na ba kenan. Gaskiya gayen ya haɗu ƙarshen ƙarshe. Fisge hannuwa na na yi na ce, "What the hell is this? Ni kika zaga? Ni zaki dubi tsabagen ido na ki zage ni? Sake zage na in gani." Ban kula shi ba, na buɗe ƙofa na shiga kafin nan in rufe ya shigo. "Get out please," na gaya mishi ina tsaya bakin kofan. "What do you mean I should get out? Kin san ma tun yaushe ma nake neman ki ido a rufe ban ganki ba sai yanzu, shine zaki ce wai in fita? Ba inda zani, in zaki shigo mu yi magana ki shigo, ki maida ki ma daina ɓata wa kanki lokaci, ba zan fita ba. Ganin da gaske yake na shigo na kama harkan gabana, ko ta kan shi ma ban yi ba. Ba inda ban neme ki ba a shekarun baya, kuma har yau ma ban daina neman ki ba. Ina addu'a Allah ya haɗa mu, sai gashi yau mun haɗu kika min sallama da zagi mara kyau. Why?" Ya tambaye ni idanuwan shi na kaina. "Who are you?" Na tambaye shi don ma har yanzu ma ban gane shi ba. "Mijinki ne wanda zaki aura kwanan nan." "Mijina?" Na nanata ina mishi kallon sama da ƙasa. Gaskiya ya haɗu ba ƙarya, amma fa bai kai wanda nake burin aure ba. Haba, duk rayuwan da na yi ai sai in ƙare da auren wannan ɗan yaron da bai san ma zafin kanshi ba. Ai ni matar manya ce, ba irin wannan ɗan yaron ba. Gaba ɗaya auren ƙaramin namiji baya cikin tsarin rayuwana. Babban mutum mai shekaru nake son aura wanda zan tsula tsiyana hankali na kwance na lallaɓa ni, ba ma waɗannan yaran zamani masu ji da zafin kai ba. Auren ma kanta ma ba ta nan a gabana yanzu. Sai na yi kuɗi na tsaya da ƙafafuwana. I want to put a value into my life inda kowa ma zai respecting ɗina. Miji zai ji shakkan yi min iskanci ko ma menene. Kina mamaki ne? Ni ne mijinki, shi yasa ma fiye da shekaru 9 nake ta neman ki, sai yau Allah ya haɗa mu. Ko baki gane ni ba ne? Har yanzu kallon shi nake, na kasa ce mishi komai saboda ba ƙaramin ƙwarjini ya yi min ba. Shekaru da dama mun taɓa haɗuwa da ke a asibiti, kin zo roƙo a zubar miki da ciki. Kin tuna? Ras ras na ji faɗuwar gaba. Har ga Allah na manta an taɓa yin haka, wato haka rayuwa yake. In ka aikata abu ka ma manta, akwai wanda ma har abada ba za su taɓa mantawa ba. Kafin ma an gama tunani na kuma jin muryan shi a dodon kunne na. Sannan mun taɓa haɗuwa da ke kina tafiya akan titi hannunki a kai, Ina kuka, saura kaɗan ma in buge ki, har ma na baki kyautar kuɗi kika karɓa, kika ƙi ki karɓa. Na san dai dole ki tuna wannan. Kin tuna ni? Dan girman Allah ka fita min a ɗaki, ina son ma in huta. Kaina yana min ciwo sosai. Anyways, wannan karan ba zan taɓa bari ki kubce min ba. Sunana Suleiman kuma ni ne mijinki. Zan dawo kuma ki sani idona yana kanki. Ya ƙarasa magana yana nuna min idanuwan shi duka biyu da yatsa guda biyu yayi waje. Kwanciya ne akan gado ina mayar ma da numfashi kamar ma wacce ta yi gudu. Mugun likita ne ya faɗo min a rai, na ji ciwon abun kamar ma a yanzu ne ma ya faru. I need to do something about him. Na faɗa ina juyi. Sanda ma na buɗe kwalban codeine na shanye kafin nan bacci ya ɗebe ni, har ma na ma manta da ɓacin ran da nake ciki. Misalin ƙarfe 12 na dare na fito sanye da wani shegiyar skirt. Shegiyar skirt daidai cinya na, leda an yayyanka ƙasan shi. Rigan jiki ɗan kaɗan ya da kaɗan rigan ya wuce nono na. Na ɗauko takalmin heel mai igiya na saka a kafana, na feshe jikina da turare, kaina a yafe da gyale. Na zuba coils ɗin baya. Ba wani serious makeup na yi ba, amma na yi kyau sosai ba laifi. Tafiya nake cikin yauƙi har ma na sauka ƙasa, mutane sai kallo na suke, ni kuma kaina sai mugun ƙara girma yake dan ma na san na haɗu. Cikin night club na shiga, tun daga waje nake ji kiɗa na tashi. Wajen zama na nema na zauna tare da haɗe ƙafana na ɗaura ɗaya kan ɗaya, don in ma ba haka na yi ba za a iya ganin jikina saboda guntun siket ne a jikina. Ji ne an zauna kusa da ni tare da janyo kafaɗuna. Mutumin ɗazun ne na gani ran shi a matuƙar ɓace kamar zai rufe ni da duka. Ya kamo hannuwana ya fara ja har ma muka fita waje. Nuna ni da yatsa cikin ɓacin rai ya ce, "Wai ke wace irin shaiɗaniya ce? Ba za ki ma kanki faɗa ba? Ke fa mace ce, wannan rayuwa da kike yi kamata ya yi ma ki tuna cewar ke 'yar musulma ce. Na ɗauka kina da wayo, abin da ya faru da ke daga na farko ma zai zama izina a gare ki har ma ki gyara rayuwarki. Na ɗauka wani tsautsayi ne ma ya saka a kanki. Ina saka ran za ki zama mai gyara kuskure, ashe a wajenki ba haka ba ne, dama kika samu na watsar da ɗan guntun mutuncinki a titi ko?" Fisge hannuwana da ya riƙe ni na ce, "Malam, wai me yasa ma kake son shiga rayuwata ne haka eh? Me ya haɗi na da kai da zaka dinga bibiyar rayuwata? Please, wannan rayuwana ne, zan yi duk yadda na ga dama da shi. Kai ma ban hana ka ma kai yadda kake so da naka rayuwar ba. Please stay away from me. Bana buƙatan ka a rayuwata." Ran shi ya ɓaci sosai ya fisgo ni daga tafiyan da na fara yi daga. Ya dawo da ni gaban shi. "In ba kya da mai miki faɗa to ba zan bar ki ba. Ba zan bar ki ba. Ba tare da na gaya miki gaskiya ba, kin ji ko? Ko kina so ko ba kya so sai ya zama na dole in gaya miki gaskiya, don ma ina da haƙƙin hakan a matsayina na musulmi kuma ɗan uwanki. Tashi mu je ɗakin ki. Haba saboda Allah yarinya, sai ka ce shedaniya, tunda na duba ɗakin ki ma ba kya nan ma na san ma kina nan wajen dujjal. Kalli kayan da kika saka, kamar ma ba kya da wani haɗi da musulunci. Duba dan Allah. Kin cire kanki a musulunci ne?" Raina ya ɓaci sosai don mutumin nan yana son ya takura wa rayuwana sosai. "Please ka fita hanya na, kai harkan gabanka. Ni ba ƙaramar yarinya ba ce, na san ma me nake. In kuma ka ƙi wallahi yanzu nan zan tara maka jama'a. Zan ce fyaɗe kake ƙoƙarin yi mini. Trust me. I can do that. Da fatan ka gane." Tsayawa ya kamar magonki yana kallo na har ma na bar wajen na koma ɗaki. Cup ɗin drink na karɓa, amma sanda ma aka haɗa min ma da rabin kwalban codeine saboda raina ma da ke ɓace. Na zauna na naɗe ƙafa na ina kurɓa a hankali. Suleiman ne ya dawo ya zauna kusa da ni, ina mamakin rashin zuciya irin na mutumin nan. Ba tare da na lura ba ya saka hannuwa ya karɓi glass cup ɗin hannuna ya shinshina. Kada kai yayi yana min kallon mamaki. Na karɓi cup ɗin na ci gaba da shan abuna ina zabga mishi harara. Ina gama sha kaina ya fara ɗaukan caji, na miƙe na fita na fara tiƙar rawa ni kaɗai. Duk wanda ya zo don mu yi tare sai in ɗaga mishi hannuwa, haka ma na sha rawa na ma Suleiman ya zuba min idanuwa. Ya yi tagumi hannu bibbiyu, idanuwan shi ya yi ja kamar ma zai yi kuka, yana gani na ina rawa amma ba yadda ya iya da ni. Ban bar cikin club ɗin nan ba sai ƙarfe 4 na asuba. Ina shiga ɗaki mayan ƙarfe na ya rufe min baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na faɗa ina buga ƙafa na a ƙasa. Dan Allah ka bar ni in huta. Wai me yasa ma kake bibiyar rayuwana ne? Zama yayi a doguwar kujera yana kallon sama, fuska ba walwala. Na wuce shi na yi wanka tare da ɗauro alwala. Na fito ɗaure da tawul, na saka dogon riga da hijabi. Saboda Allah, in ba rashin kamun kai ba, ina ɗakin na har ma zaki iya fitowa da wannan dangalallen tawul ɗin? Haba dan Allah. Me kike son zama ne?
Ya ja dogon tsaki. Ko a jikina, dan ni da nake harka da maza ma, menene sabo dan na fita ɗaure da tawul? Na shimfiɗa darduma na, na fara nafila har ma aka kira sallah na yi na juma. Na zauna ina lazimi, na ɗauko ƙira'an da na karanta kafin nan na hau gado na kwanta. Bacci ya yi awon gaba da ni. Ina kan sallayan shine ya alwala ya yi sallah a kan dadduma na. Na bar shi na yi bacci na. Ban tashi ba sai ƙarfe 12. Abun mamaki, yana nan a kwance akan doguwar kujera yana bacci abun shi. Restaurant ɗin wajen na kira na bada order ɗin breakfast. Kafin nan na shiga bayan gida na yi brush, na ɗauki wayana ina ƙoƙarin posting zafafan hotuna da na yi ajiya. Knocking ne ya tashe ni, na miƙe na karɓi abinci, na koma na tsakiyar gado na fara ci. Brush ɗina da ke kan tebur ya ɗauka ya goge bakinsa ya fito, ko ƙyama na bai ji ba. Kan gado ya ko ɗar babu, ya saka hannuwa ya karɓi cokali ya fara ci shi ma. Da ya ci ɗaya sai ya ajiye min kamar ma inda ya na ƙyale mishi, sai dai kan yunwa da nake ji ne ba zan iya haƙura ba, saboda codeine ba ƙaramin sakan yunwa yake yi ba. Tare muka cinye tas muka sha tea. Ya ɗaga tire ɗin ya ajiye akan tebur, ya koma kan kujera ya yi zaman shi. "Radina," ya kira sunana a kausashe. Cikin mamakin sanin sunana na ɗago kai ba tare da na amsa masa ba. Ina son don Allah, don Allah ki daina wannan rayuwar da kika yi, san ma bai dace da ke ba. Ki daina wannan rayuwar da kike, ki tuna ke mace ce musulma, a wannan age ɗin ya kamata a ce kina gidan mijinki ne. Cikin mutunci kin fara ajiye zuriya, sai kuma a ce kina kan titi kina banzatar da kanki. Nan gaba ma duk wanda ma zai aure ki ba zai taɓa ganin mutuncinki ba in har ma ya san ma wannan rayuwar da kika yi da shi kike rayuwa. Na damu da ke ne because I care. Ki sani I have nothing to lose in kika ci gaba ma da wannan rayuwar, just that I want the best for you. Saura kuma ya rage naki, in kin taimaki rayuwarki ki tsira da mutuncinki, in kuma kika yi rayuwar kika ki, rayuwarki ne, ba wanda ya isa ya canza miki. Na barki lafiya. Ya miƙe kamar zai fita, ya dawo ya karɓi wayana da nake daddanawa, duk da hankalina yana a wajen shi. Numban shi ya saka ya yi dialing ya wurga min akan gado ya fita. Tun da ya fita na dinga tunani kala-kala akan maganan shi. Gaskiya ya gaya min. Gaskiya ne ya gaya min, wanda rabon da in samu mai zaunar da ni ya yi min irin wannan tun muna shiri da ya Abba. Insha Allah zan gyara rayuwana, amma akwai sauran lokaci kaɗan. Ban tsaya da ƙafafuwana ba, I have a plan about my life. Yanzu na fara complex ɗina. Akwai na fara complex ɗina. Kawai na gina. Ban kai ga saka komai a ciki ba. Zan miƙe in nemo aiki don in samu in saka kaya a shaguna na, bana ra'ayin bayar da haya ko guda ɗaya a ciki. Zancen zucin da nake yi wa kaina kenan. Zuwa Kaduna nan san ma bai min daɗi ba, saboda Suleiman da ya takura ma rayuwata ya hana ni sakewa. Duk inda na je zan gan shi ma a wajen, bai bani sararin da zan ma yi samarin ma da nake kwaɗayi ba, bai bani daman samun su ba. Gaba ɗaya ya kafa ya tsare. Sai ana yi min magana zan gama ya ɓullo from nowhere, sai ya ce matar aure ce, ai haƙuri. A daddafe na yi kwana 3, a na huɗun na haɗa kayana na zan tafi. Ya faɗo min ɗaki kamar ma inda ya saba. Haɗe raina ne na ce, "Don Allah me yasa ma kake bibiya ta? Don Allah me ya haɗina da kai? Me ya alaƙa ta da kai da kake bibiyar rayuwata, ka bi ka matsa ma rayuwata ka takura min?" Haɗe rai ne na ce hakan, "Son ki nake kuma auren ki zan yi," ya faɗa yana kallo na cikin madubi. Na banka mishi wata harara na ce, "You are not serious. Yanzu in aka ce ka aure ni zaka yarda? Ga zahiri nan tunda na iya faɗa miki. Don Allah ka kama kanka, ina roƙonka, tun muna mu biyu ka fita harkata tun kafin duniya su ji mu. Ba aure ne a gabana ba yanzu. In ma kana so na ka ko kana sha'awa na, ka faɗa min kawai mu yi ciniki. In har ma yayi min in sallama in biya ma buƙatar ka, ka ƙara gaba. A kasuwa nake kobo albarka." Ba ƙaramin shige shiga ba. Cikin tashin hankali ce, "Radina, dama kin kai nan? Dama har tafiyar ta kai nan gurin?" Cikin rashin damuwa na ce mishi, "Har na wuce ma nan, kana mamaki ne?" "Allah ya shirye ki." "Amin, inda gaske kake yi." Na ci gaba da shirya kayana. Blue ɗin jeans na saka dogo har ƙasa, gwiwa a fashe yake har ma ana hangen fatar jikina na ɓulin. Na saka riga mai buɗaɗɗen wuya sosai, an jera bead ɗin ƙarfe a wuyan. Rigan ya ɗan sauka kaɗan. Na kama kaina. Na yi doughnut da shi sai ya yi kamar ma na yi a cuci. Gyale na yafa mai shara-shara na yi baya da shi, na ɗauko baƙin glass na rufe idanuwana da shi. Babu wani makeup da na yi akan fuska, amma na yi kyau sosai, babu laifi. Yana zaune yana kallo na, ko kiftawa baya yi. Na ja akwati na Na ja akwati na zan wuce shi da dogon takalmina da yake ƙara kwas kwas kwas. Riƙo hannuwa na yayi ya juyo da ni. "Radina, ina son ki, amma duk sanda nake yi miki ya zama dole in haƙura da ke saboda wannan mummunar rayuwa da kike yi. Tun ran da na fara ganin ki na ji ina son ki, ina son kyautata rayuwarki. In aure ki, in killace ki, sai dai na yi neman duniyan nan ban gan ki ba. Sai da ma kika buɗe ido kika fi ƙarfi na kafin nan muka haɗu. Na ɗauka duk da haka zan iya canza ki, sai yau na gane ba zan iya ba. Don haka na haƙura da soyayyarki ko da ma za ta kashe ni ne. Ki je, Allah ya shirye ki, ya baki mijin da zai iya da ke, ya canza miki rayuwa. Duk inda nake zan dinga yi miki addu'a Allah ya shirye ki in ke mai shiryuwa ce, in ba mai shiryuwa ba Allah shi ya san ma yadda zai yi da ke." Ya sake hannuna ya fice a ɗakin kawai, haka kawai na ji babu daɗi. Jikina ya yi sanyi sosai, tsayawa na yi cak a wajen ina tunani, can na ɗaga ƙafafuwa, na ɗaga kafaɗuna, na ja akwatina na yi gaba. Ina saka kayana a cikin mota na ja na fice a cikin gate ɗin. Ta window na ga yana biye da ni a baya, haka muka yi ta guje-guje a titi har muka shiga garin Kano. Gida na nufa direct. Ummi suna zaune a tsakiyar gida kan fararen kujeru da na zuba a tsakiyar gida, drink suke sha suna hira. Ina yin parking na fito ba tare da wani fargaba ba. Na gaishe su zan shiga ciki, Abbi ya ce, "Dina, daga ina haka har kwana 4?" Daga ganin ma yadda yake magana da kallon kayan jikina da yake yi, na san cewa ma bai ji daɗin abin da nake yi kawai abin da ya fi bai jin daɗin abin da nake kawai abin ya fi ƙarfin shi ne. Yana son yin magana amma an rufe mishi baki. Ganin inda ya kasa yin kumari, duk gatan da nake bashi yasa na gane cewa baya cikin kwanciyar hankali sam. Ummi ce ta yi bulbul gwanin ban sha'awa, ta dawo hajiya abun sha'awa. Ciki na shiga na faɗa kan gado ina tunanin Suleiman da maganganu da ya gaya min. Bayan kwana kaɗan na sake na ci gaba ma da harkokin gabana. Zagewa na ina neman contract, office office daban-daban nake zuwa, haka nake ta haɗuwa da alhazawan da idanuwansu ke akan mata, za su neme ni na lalaci, za su neme ni na abun nan ɗin. Sannan kuma in aiki ya samu suna bani sosai, babu laifi, kuma muna harƙallan mu bakin gwargwado. Na yi saurayi ogansu a Pilgrim Office. Kujeru biyu ya bani na Makka. Na yi mishi godiya na ce mamana ne da babana za su je. Kefa ya tambaye ni, na ce ina son zuwa amma na fi son su su fara zuwa. Take ƙara min wani kujera don mu je tare. Kuwa tare muka je da su Abbi, na yi musu sayayya sosai a Makka, musamman ma Ammi da nake son tana dawowa ta je gidan iyayenta, don ma na sa ta gyara musu wajen zama suka koma Maiduguri gaba ɗaya ma da zama. Komai na hutu na yi musu, har keke napep na siya musu guda biyu don ya dinga kawo musu abin da za su ke kashewa. Sannan duk ƙarshen wata ina yi musu sayayyan kayan abinci, same as gidansu Abbi. Muna dawowa dukkaninsu suka je ganin gida da tsaraba sosai, na cika musu aljihunsu da kuɗi. Ƙannena da yawa fati na yi musu sayayya sosai a cikin kuɗin da ke account ɗina. Suna makaranta mai shegin tsada, har motan da zai dinga kai su na siya na ajiye musu. Lokaci na tafiya ina ƙara zama popular, lokaci guda na zama top star, ni kaina ba zan iya cewa ga yadda ma aka yi na zama haka ba. Duk inda na je kallo na ake a makaranta, hatta malamai burge ni suke yi. Ina ci gaba da karatuna ina samun ayyuka da dama. In na samu aiki sai dai in siyar in ɗauki riba, sai bana tsayawa ɓata lokacin. Sai dai duk wanda zan siyarwa rabin kuɗin zan bashi da sharaɗin aiki na mai kyau zai yi min. In ba haka ba ba zan cika mishi kuɗin ba, sannan ba zan sake bashi aiki ba dan ma zai kashe min kasuwa. Don haka ma ayyuka da aka bani ma suke yin kyau sosai har ma a yi sha'awa a bani na gaba. Dina Salon na shi na fara buɗewa, na gyara wajen ba kaɗan ba, ya yi kyau iya kyau. Na kai tallan gidan rediyo da TV, don ma haka cikin ƙanƙanin lokaci wajen ya zama na big guest, sai wacce mata haɗu ko ya haɗu ke zuwa wajen. Da ke akwai gefen barbing salon na maza a gefe, ma'aikata na samo na gaske. Abin da ya ƙara ɗaga ni kenan. A hankali na buɗe Dina Stores, na stocking ɗin shi da kaya foreign masu kyau da tsada. Na kuma buɗe gefen turaruka zalla masu kyau da tsada. Haba, nan take manyan mutane suka fara min layi. Kusan in ce da riban complex ɗina na buɗe sauran shaguna na cikin plaza ɗin. Zaitun, duk abubuwan nan da na yi da kuɗin halal na yi zufa na, ko sisi ban saka a cikin kuɗin iskanci na ba. Iyakaci na da wannan kuɗin ya alheri in kuma kashe wa kaina. Mutane da dama na ba su jari a cikin kuɗin account ɗina kuma Allah ya saka musu albarka tunda a wajen su halal ne.
A wajena ne yake haram. Na fitar da mutane da dama daga cikin zafin talauci don na san ciwon talauci, shi yasa ma nake tausayawa talaka kuma nake ƙoƙarin fitar da shi daga ciwon nan mai matuƙar muni da kuma wahala. A cikin shekara guda na gama complex na, na buɗe wannan gidan gona da kika gani don ina ƙaunar dabbobi, suna ɗebe min kewa ba kaɗan ba. Fili na ƙara siya na kewaye shi, na saka bishiyoyi kala daban-daban da flowers da fruit duka. A bakin gate ɗin na saka Dina Farms. A hankali na fara kawo dabbobi, yawancinsu ma ba na Najeriya ba ne, daga waje nake samo species ɗinsu. Wasu kuma in je Plateau Stew a Bom Veterinary Hospital. Duk abin da kika gani guda shida nake sakawa, mata huɗu, maza biyu. Cikin ƙanƙanin lokaci suka dinga hayayyafa har ma suka dawo haka. Ni ma ban san yawansu ba. Na saka kaji masu ƙwai guda 2,000, kullum da mota ake zuwa kwasan ƙwai kafin nan wasu su gama ƙwan nan. Na saka wasu suna kan girma. Abin da ya matuƙar kawo min kuɗi kenan, har ma na sayi fili babba a bayan gari. Plan ɗina in buɗe wajen shaƙatawa ne. Ikon Allah, na fara aikin da tallafin aikin da na samu ma na gina wani babban hotel a cikin garin Kano. Kusan rabin kayan da nake amfani da shi a ginin daga cikin na hotel ɗin ne na samu. Zaitun, aikinmu sirri ne sosai, a aiki ɗaya sai ka samu miliyan 2 ko ma fiye da haka tunda ina da hanya kuma kuɗi na ake bani cash, ba kamar ma wasu ma da ake basu rabi a ce sai an jira ba. To duka duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba na 44.